To fa, wata sabuwa, mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi, inda wani ɗan sandan DSS a Najeriya ya sace wata budurwa inda ta kai kimanin shekaru 2 a hannunsa yana yi mata fyaɗe. To daga baya kuma yanzu haka asirin shi ya tonu, inda hukumomin kare haƙƙin mata yanzu haka sun maka wannan DSS a kotu domin lallai a bi ma yarinyar nan haƙƙinta. Abin da zai baka haushi, su dai jami'an tsaro ko da wane lokaci lallai su ne suka ɗauki gabaran kare al'umma, inda kuma suka yi rantsuwa za su kula da dukiyansu da kuma rayukansu. Amma ga shi abin takaici, yanzu wannan DSS wai an same shi da hannu a wajen sace budurwa sannan da aikata mata fyaɗe, wanda kowa ya san wannan abun ba daidai ne ba a dokar mu ta ƙasa da kuma dokar addinin Musulunci. To amma kuma wannan jami'in DSS ya riga ya aikata. To amma yanzu kowa ya zura ido ne ya ga shin menene zai biyo baya, tunda dai asirinsa ya riga ya tonu. Shin hukumar DSS za ta ba da shi a hukunta shi kamar yadda doka ta tanada, ko ko za su goyi bayan shi ne? Tunda kun san matsalar ƙasar nan tamu Najeriya, abin da ke faruwa kenan. Sai ka ga jami'in ɗan sanda ya cuce ka, idan kuma ka je ka kai ƙara gurin 'yan sanda, 'yan uwansa sai kuma su goyi bayansa. Idan ka je kotu a goyi bayansa, idan ka je wajen lauya a goyi bayansa. To wani lokaci a ƙarshe in dai kana son ka rama wannan zaluncin da ya yi ma, to sai dai ka ɗauki doka da hannu, ko dai ka tare shi ka buga mai wuƙa ka kashe shi, ko kuma ka tara 'yan daba lalle ku je gidansa ku halaka sa. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu kenan. To shi yasa ta'addanci kuka ga ya riga ya yawa. Amma yau da a ce lalle duk wanda ya zalunce ka, to ba wani maganar duba matsayinsa ko kuma wani abu da Allah ya bashi na kuɗi, kawai lalle doka ta aiki a kansa, to da za ka ga kowa ya shiga taitayinsa. Tunda yanzu wannan wanda ya yi wannan fyaɗe, kai da a ce ba hukumar DSS ba ne, ɗaya daga cikinsu ake zargi, haka wani mutum ne zaune gari banza ya yi wannan fyaɗe, idan hukumar DSS suka kama shi, to lallai sai ya gane shayi ruwa ne kuma sai ya wahala matuƙa. To amma tunda jami'in tsaron su ne, to ƙila lallai shi abin ya zo masa da sauƙi. Duk da dai wani lokaci su kansu jami'an tsaro in suka yi irin wannan ganganci suka karya doka, ganin cewa lallai su ne masu kula da wannan doka, suna ganin kamar za su ci banza, to su ma fa in tsautsayi ya faɗa kansu ba a cika raga musu ba. Kuma in lallai in an kama su da laifi, hukuncin da ake musu yana linka na civilian wanda shi dama bai je karanci wannan doka ba. Kai ko dama tun kana yaro ƙarami iyayenka sun sa ka makaranta, lallai ka karanci dokar ƙasa, wani ma ya karanci dokar addinin Musulunci, amma tsabar son zuciya ya sa ya karya wannan doka. To shi yasa kake ganin idan an kama su da irin wannan laifi, lallai doka take aiki a kansu kuma ba a ɗaga musu ƙafa. Sai dai abin da ya fi kamata shine, kamar yadda ko da wani lokaci shugabanni suke kira da kuma malaman addini, shine duk abin da ka san wannan ba daidai ne ba, kar ka kuskura ka aikata shi, domin ka tabbatar da cewa wannan abu zai cutar da kai kuma zai iya cutar da wani. Tunda yanzu kowa ya san laifin fyaɗe a ƙasar nan tamu Najeriya, idan bai zamanto na farko ba a cikin aikata laifuffuka, to zai iya zama na biyu. Domin da dama yanzu zaka ga duk in ka je kai fyaɗe, to fa duka mutane kowa zai raja'a kanka ne, kuma kowa ba zai taɓa goyon bayan ka ba. Amma da dama yanzu zaka ga ana iya kama ɓarawo a dake shi a ƙyale shi, amma wanda ya aikata fyaɗe a ƙarkenta shi ma an kama shi za a iya halaka shi. Abin da ya fi kamata shine lalle mutane su guji abin da zai ja musu wulaƙanci. Abin da zai baka haushi, a zahiri ɗan Najeriya idan ka gan shi za ka ga baya son wulaƙanci, daidai da kuskure idan kai ɗan Najeriya haka ga za ka ga ya ta fitina, ya ta nuna maka ɓacin rai. To wai kuma wai ɗan Najeriya ne a ƙarshe kuma sai ka ga an zo an same shi da irin wannan halin. Ni idan aka ce ɗan Najeriya ya yi garkuwa da mutane, ko kuma ɗan Najeriya ya aikata fyaɗe, ko ɗan Najeriya ya kama wani ya kashe shi, ni abin yana bani mamaki. Dan ni a tunanin da nake ma, ɗan Najeriya kwata-kwata a yadda yake nunawa bai ma kamata a ce an kama shi yana aikata irin wannan laifi ba. Ya kamata a ce lalle ɗan wani ƙasa ne daban ake kama shi da irin wannan mugun laifi, amma ba ɗan Najeriya ba wanda yake ɗan abu kaɗan za ka ga kai mishi zai nuna ɓacin ransa. Wanda yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, daidai da fantin motar mutum idan ka ƙuje, haka za ka ga ya ta faɗa, ya ta ƙumaji, ya nuna cewa lallai shi bai zai yadda ba. Sai dai wannan fentin mota in ka ƙuje mishi wani, in ma baka da hanya sai ka ga an kai ka gidan yari an tsare ka. To amma za ka ga mutumin da ke da irin wannan rashin mutunci, sai ka ga wai shine a irin sa ne har za a kama shi cewa ya irin wannan mummunan aika, yanzu ya wannan aika aika. Nan ka duba ga shi irin wannan jami'in tsaro wanda yake haka a zahiri.
Kai ko da wasa ba za ka hankalinka bai taɓa ka baka cewa lalle irin wannan jami'in tsaro ba lalle zai zuwa ya aikata irin wancan aika-aika. To amma yanzu fa tunda ya riga ya aikata kuma asirin shi ya tono, an kama shi dumu-dumu, to kaga shikenan, baka da wani gaddama za ka iya cewa lalle ba shine ya aikata ba. Kuma dole yanzu bincike ne za a ci gaba da yi. Idan kuma har aka tabbatar da cewa lalle shi ya aikata wannan aika-aika, to dole a mishi hukunci daidai da abin da ya dace da shi. Tunda za ka ga idan suka kama civilian wanda ake zargi ya irin wannan mugun aikin, to za ka ga duk wani laifin na duniya gaba ɗaya dole a mishi haka ake yi. Haka za ka ga su taru su ta dukan shi, wani lokaci ma a ƙarshe tun kafin su kai mutum kotu sun halaka shi. Domin yau a ƙasar nan kuna ganin kisan kai ya riga ya yawa, talakawa ƴan uwansu ya su in suna faɗa su kashe kansu, sannan jami'an tsaro su kama su kashe su ma. Wani lokaci za ka ga talakawa idan jami'an tsaro sun zo kama su akan sun aikata wani laifi, su ma jami'an tsaron a kama su a kashe su. Haka za ka ga ƴan bindiga su ma su kawo hari su kama mutane su kashe, haka kurin kashe-kashe babu gaira babu dalili. Kuma abu da zai baka haushi, duk masu kashe-kashen nan mafi yawancin na arewacin Najeriya, idan kai bincike za ga dukkanin su ƴaƴan musulmai ne, kuma su ma suna kiran su da kansu musulmi, wanda kuma ko da wani lokaci shi musulmi ana sa a gan shi ne da kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a, ba irin wannan mummunan aika-aika ko da wani lokaci ba da kake da sunan musulunci amma kuma kana zaluntar mutane. Wannan kwata-kwata ba abu ne wanda ya kamata lalle a ce an samu musulmi yana yin sa ba. To amma ko da wani lokaci duk abin da zaka fito ka gaya wa mutane lalle abu kaza shine mai kyau, abu kaza shine mara kyau, to amma kuma sai ga mutanen nan kwata-kwata ba da irin wannan abin suke ba. To shi yasa kake ganin ake ta fama da shan wahala a cikin rayuwa. Tunda yanzu ko ya san wannan yanzu ba ƙaramin abin kunya ne ba a ce DSS ne a samu da irin wannan laifi, wanda yanzu kai ko ba jami'in DSS ba ne ba, lalle kaji an ce lalle ana zargin wanda yake daga cikin hukuma da irin wannan mummunan aiki, to lalle ranka sai ya ɓaci. Tunda kaga shi ake ba tsaron al'umma kuma shi ake ba tsaron dukiyarsu, kuma a ce lalle shi ne yake aikata irin wannan, wanda yanzu a doka ko gani kai wani zai zalunce ka ko ya fi ƙarfin ka, cewa aka yi fa ka ruga wajen wannan bawan Allah ka je ka kai mishi ƙara, to sai kuma ya zama to yanzu shi da zaka je kai mu ƙara, to shine yake aikata laifin. To kaga ina zaka je kai ƙara kenan? To kaga fa lalle abu ya riga ya cakuɗe. To lalle ya kamata ko da wani lokaci hukumar 'yan sanda, duk wani jami'i da kama da irin wannan laifi, to lalle a dinga mishi hukunci daidai da wanda ake yi ma kowane mutane, domin lalle shi ma a ja mishi kunne sosai ya kiyaye aikata irin wannan mummunan ɓarna a cikin al'umma. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Batun na Walida dai ya ɗaga mutane da dama hankali. Kamar yadda mahaifin na Walida ya shaida min cewa sun nemi Walida shekaru 2 da suka gabata, sun neme ta sama ko ƙasa, sun neme ta sun rasa. Katsam yana zaune sai wata mata ta kira shi waya. Amsa waya ta ke da wuya sai ya tabbatar cewa ‘yar tasa tana raye, har ma tana hannun wani mutum a garin Abuja wanda ake kira Ifeanyi. Malam Abdullahi Ibrahim shine mahaifin Walida.
Mace sai ta kira ni da wayata, ta ce wai kai ne baban Walida? Na ce eh. Ta ce min watan ka nawa da rabuwa da Walida? Na ce mata shekara ta 2 da wata 2. Sai ta ce eh, ita ce. To zan haɗa ku ku yi magana da ita. Ta haɗa mu da muka yi magana da ita, shine suka ce mini wai in zo za a ɗaura musu aure. Ka ji wannan haukar da suka ga mun kenan. Ni kuma yanke a ina kuke? Suka ce a Abuja ne. Na tura musu lambar yayana, shi ma ya tura musu tasa.
Barista Kabiru Adamu shine ya shigar da ƙara a kotun da ke Hadeja.
Da muka caje kundin Penal Code sai muka ga akwai laifi na abduction, ɓoye yarinya. Na biyu, akwai laifi na fyaɗe, yarinya ce da take under age 15 zuwa 16. Na uku, sakamakon ɗauke yarinya da fargaba da tashin hankali da iyayenta suka shiga, mahaifiyarta ta yanke jiki ta faɗi ya zame mata sanadi. A haddasa kisa kenan. Ko saboda haka muka gabatar da korafin ma gaban kotu, kotu ta karɓi korafi, kotun Magistrate Court Number 1 Hadeja, kotu ta ba da umarni a je a dafu a kamo shi wanda ya yi wannan aika-aika.
Barista Sadiya Sale ita ce shugabar haɗaɗɗiyar ƙungiyar mata lauyoyi da ke jihar Jigawa tarayyar Najeriya, wato FIDA.
A matsayinmu na a FIDA muna nan muna bibiyar wannan kes. Dama mu aikin da muke kenan, kare haƙƙin mata da yara ƙanana. Wannan mutum ya aikata mata laifuka da yawa, ya ci zarafinta, ya sace ta, ya zo ya yi mata fyaɗe. An yi wa yarinyar nan da danginta da hakkan shi abin da ta haifa duka sai an yi musu adalci, sai mun tabbatar da cewa an kai shi kotu ya girba abin da ya shuka.
Wanda ake zargi an samu Walida a gidansa sunansa Ifeanyi, kuma jami'i ne ga hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS. Na tambayi Barista Kabiru Adamu, ya aka yi Walida suka haɗu da wannan mutumin har suka tafi Abuja, ko ya tuntuɓi DSS? Me ra'ayinsu dangane da wannan batu?
Jami'an hukumar DSS na Abuja sun tabbatar da ma'aikacinsu ne, kuma a official document abin da yake aiki da shi a garinsu shine Ifeanyi Onyewu, kuma ɗan ƙabilar Igbo ne.
Kuma su a masaniyarsu bai taɓa aiki a Jigawa ba. Saboda haka bincike kaɗai shi zai nuna mana ta wane tudu, ta wane kwari aka bi ya ɗauke wannan yarinya. Su sun yi Allah wadai da abin da ya yi, kuma ba sa goyon bayan abin da ya yi, kuma su a shirye suke su bi umarnin kotu na ganin an gudanar da bincike na ƙwaƙwaf a ƙasa domin tabbatar da zaman lafiyarta da ɗinkewarta.
Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'aibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.